A cikin shirin namu na yanzu za ku ji yadda 'ya'yan wata baiwar Allah su takwas ringis suka riga mu gidan gaskiya bayan cin wata miya da ake kyauta da zaton tsaka ce ta fada ciki aka kuma markaɗe da ita. A daidai lokacin da a nan Kano ma ake ci gaba da zaman makokin yadda cutar sarƙewar numfashi ta ajalin wasu 'yan gida ɗaya mutum huɗu. Allahu Akbar. Masana lafiya na ci gaba da kiraye-kirayen jan hankali musamman ma ga mata matasa da su kula da alamomin cutar sankarar mama da yanzu haka ke ci gaba da yi wa yaran mata kisan mummuke. Hausawa kan ce nisan kwana sai da gwaji, wani mutum zakakuri ya yi wa kansa da kansa kundumi a wani salo na nuna fushinsa yadda bayan ɗaukar lokaci yana rarrashin matarsa da ta yi wa Allah da ma'aiki ta dawo ɗakinta, ita kuwa uwar gida ran gida ta ƙeƙasa ƙasa da sunan cewa ita da shi batun aure daga nan har yau mata nannaɗe. Ƙarshe dai ya koma ushta mishkilin. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Shirin da kan yi nazari tare da tsayuwa irin ta gwamin jaki da ganin cewa mai haƙƙi an ban masa kayansa, faɗa ba naka baka sha mari, dankali shakushe da kalin majina a hauka a zami, ƙadangaren bakin tulu. To amma dai babu komai, domin kuwa ai duk irin dukan da za a yi wa jaki ta jiya ne, fata dai Ubangiji ya tona asirin marasa gaskiya, amin. Bar shirin na yau ya faro da wani saƙon taya murna har ma dai da jinjina da ya fito daga ofishin jakadancin Amurka da ke Abuja, a inda saƙon ke bayyana cewa a madadin ƙasar ta Amurka tana jinjina wa gwamnatin Najeriya musamman ma da yadda jarumai kuma zaratan jami'an tsaro suka samu nasarar kama shugabannin ƙungiyoyin Ansaru, ƙungiyar nan da ta shafe tsawon lokaci tana addabar jama'a da kashe 'yan baruwana. A wata sanarwa da ofishin jakadancin na Najeriya ya wallafa a shafinsa na X ya bayyana cewa suna yaba wa ƙoƙarin gwamnatin da jami'an tsaro kan nasarar kama shugabannin ƙungiyar ta Ansaru da ake nema ruwa a jallo. Mamuda Muhammad Usman wanda aka fi sani da Abu Bara'a, sai kuma Mamuda Al-Nijeri da aka fi sani da Malam Mamuda, su ne dai tagwayen 'yan biyu abokan cin mushe da jami'an tsaron na Najeriya haɗaka suka samu nasarar kamawa a wani shiri na musamman da aka shafa shekaru ana gudanarwa. A Asabar ɗin nan ne dai da ta gabata, mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro Malam Nuhu Ribadu ya tabbatar da haka yayin wani taron manema labarai. Mu kuma dawo nan Kano mu je ga yadda a yau rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta yi holin tarin makamai da ta ayyana cewa su ne ta kama ƙaramar hukumar Gari da Tsanyawa a ƙarshen makon da ya gabata yayin zaɓen cike gurbin da aka gudanar. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano Ibrahim Adamu Bakori ya bayyana cewa salon da rundunar ta nuna na ba sani ba sabo a ƙaramar hukumar Bagwai da Shanono har ma da Tsanyawar da Gari sun samu nasarar kame mutum 288 waɗanda ta ce ta kama su ne a waɗancan ƙananun hukumomi wanda kuma ba su da alaƙa ta kusa ko ta nesa da ƙananun hukumomin da ake zaɓen. Ya ƙara da cewa a halin yanzu mutum 333 na hannunsu wanda an kama su ne a ƙoƙarin tada zaune tsaye a yayin wancan lokaci. Kai ƙaruwar lahi ma Bakori ya ƙara da cewa cikin makaman da suka samu a hannun waɗancan mutane har da bindiga, sai kuma sanduna da gorori da adduna da barandamai da fafalo, ga ƙananun wuƙaƙe har da masu kwari da baka da kuma sauran muggan makamai. Tsabar kuɗi kuwa ya kai naira 4,048,000, wanda kwamishinan 'yan sandan ke cewar waɗannan mutane dukkaninsu tuna aka miƙa su kotu domin dai tabbatar da cewa sun girba abin da suka shuka. Sai dai a wannan gaba da yawa al'ummar Kano na fata ya kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano yadda aka yi wannan kame ba sani ba sabo za a tabbata kuma an yi ba sani ba sabon har gaban kotu, domin kuwa da yawa fa waɗancan mutane akwai masu tsaya musun waɗanda kuma suke cin laye cewa ma damar dai suna da rai a jihar Kano, 'yan dabansu da yaransu ba za su wulaƙanta ba. Al'ummar Kano dai sun kuma ƙara da cewa ya kwamishinan 'yan sanda babban fatan shine da an kammala da waɗannan, domin kuwa bincike zai tabbatar da waɗanda suka ɗaure musu gindi su ma a kamo su tare kuma da gurfanar da su. Hakan ne kaɗai zai ƙara wa al'ummar jihar Kano ƙwarin zuciya da sunan cewa al'amarin ba wai Baba Rodo ake ba.
Yayin da a makon da ya gabata hukumar shari'a ta jihar Kano ta tabbatar da samun matsaya kan batun sadaki a jihar Kano mafi karanci baya gaza naira 20,000. Sai dai hukumar daga baya ta sake yin ƙarin haske tana mai cewa batun waccan matsaya fa za ta yiwu ne a lokacin da ɓangaren mai nema da wanda ake nema waliyansu suka haɗu su ma kan matsaya irin haka. Wakiliyarmu Aisha Ibrahim Gwani tana da ci gaban labarin.
Hukumar Shari'a ta Jihar Kano ta yi ƙarin haske kan labaran da ake ta yaɗawa na cewa ta yanke hukunci game da sadakin aure a jihar Kano. Shugaban hukumar Malam Abbas Abubakar Daneji ya yi wa manema labarai ƙarin haske a ofishinsa a yau Litinin. Ya ce taron su na ranar Alhamis da ta gabata da hukumar Zakka da Hubusi da kuma hukumar Hizba da sauran masu ruwa da tsaki sun tsayar da matsaya kan abin da ya shafi zakka da diyyar rai da kuma sadakin aure a jihar Kano, wanda jama'a suka fahimci batun ba daidai ba, musamman ta fannin sadakin aure. Sheikh Daneji ya ce da yawa daga cikin matasa tsawwalawa wajen auren ne ke hana su yi. Hakan ne yasa hukumar shari'a da sauran malamai suka zauna suka duba halin kunci da ake ciki, suka tsayar da cewa za a iya biyan sadaki naira 20,000 a matsayin sadaki, sannan za a iya biyan sama da haka. Amma shugaban ya ƙara da cewa amma ya danganta da yarjejeniyar da ke tsakanin iyaye da ma'auratan.
Sadaki abinda malamai suka haɗu a kai shine wato asalin Malikiya sun tafi akan rubu'u dinarin aw salasu da rahimin. To rubu'u dinarin abinda aka tarar da shi a wannan rana da muka zauna aka tantance ya kai 190,000 da wani abu. Shi kuma kullun shari'a takan sassauta yayin da kunci ya yawa. Saboda haka sai aka dawo kan salasu da rahimin. Salasu da rahimin abinda aka kidaya shi kuma ko da yanzu in ka koma kai googling menene dirhami uku yake kai, za mu tarar 18,000 da ɗan ɗigo. Saboda haka wannan taro na malamai sai ya haɗa akan cewar to mu ƙaddara cewar mafi ƙarancin sadaki kada ya gaza 20,000, amma ba shi da iyaka. Abinda malamai suka haɗa a kai cewar mu ɗauka sadaki yarjejeniya ce ta iyaye, iyayen mata da shi kuma mai aure. Har kuma aka yi bayani akan cewar ya kamata a dubi darajar matar da darajar mijin. Ubangiji maɗaukakin sarki ya sauka mana da doka akan sadaki, sai ya ce da mu mu ba su taskar dukiya in muna da shi, muna da hali kuma matar ta cancanta. Amma ba ƙayyade mana ba, Alƙur'ani bai ƙayyade ba, amma akwai hadisai da malamai suka dogara a kansa, shine dai aka tafi akan rubu'u dinarin aw salasu darahimin.
Sai dai shugaban hukumar shari'a ta jihar Kano, Malam Abbas Daneji ya ce babu inda hukumar ta ce lallai dole sai an biya 20,000, za a iya biyan mafi ƙarancin sadakin aure, amma tana goyon bayan sauwaƙawa a harkar aure. Ya ce kafin a fitar da wannan matsaya, sai da suka zauna da manyan malamai daga kowane ɓangare, ciki har da na jami'a.
To madalla, to yanzu kuwa da za mu je ga wakiliyarmu Ramlatu Labaran Tanko ɗauke da rahoton ta na sakonnin da masu sauraro kuke aiko mana a dangane da rahotannin da kuke saurari.
Bari mu fara da sakonninku da kuke turo mana ta kan shafinmu na Facebook, inda za mu fara da saƙon Nazir Umar, inda ya ce idan har kotun ƙasar waje ta ayyana APC da PDP a matsayin ƙungiyoyin ta'addanci, wajibi ne su fito fili su kare kansu da hujjoji, ba wai su ci gaba da jan ragamar mulki da jefa Najeriya a cikin ƙangin rashin tsoro da talauci ba. Mu ma mun yadda cewa 'yan ta'adda ne tun kafin kotun Kanada ta yi wannan hukuncin, in ji Ado Isiyaku. Gaya musu dai su suka kawo mana ta'addancin, Allah ya saka mana, in ji Buhari Sabo ɗan Dalama. Wallahi duk shugaban da ya zalunce mu da gangan ko ya san ana zalunta ya yi shiru, wallahi Allah ba zai bar shi haka ba. In dai PDP 'yan ta'adda ne, to su 'yan APC 'yan menene, in ji Ahmad Jamilu Gusau. Ba su da wata hujja, 'yan ta'adda ne, in ji saƙon ɗan leman Hajiya. Dama kowa ya san wannan maganar haka take, sai dai in masu rangwamen hankali ne, daga saƙon Abubakar Adam Gwammaja. Wallahi 'yan ta'adda ne kuma kwangila suka karɓo domin kashe mutanen Arewa. Za ku iya ci gaba da turo mana saƙonninku na muryoyi ta kan lamba 08134982159.
A gaida Ramlatu Labaran Tanko mai capacity. Daga unguwar Hotoro Bypass kuwa a yau ne aka shiga rana ta biyu bayan da iyalan wani bawan Allah su huɗu suka riga mu gidan gaskiya sakamakon mummunar cutar nan ta sarƙe wannan fashi da ta yi ajalin 'ya'yayen nasa guda huɗu. Wakilin mu Kabiru Bello Tukur yana da ci gaban labarin.
Malam Yusuf Maitama shine mahaifin waɗannan yara da suka rasu, waɗanda dukkaninsu kuma mata ne cikin yara biyar da Allah ya bashi. Ya bayyana wa Premier Radio yadda abin ya faru cikin tattaunawa su da wakilinmu Zuladaini Isa Bellaja.
Abin da ya faru zazzaɓi ne dai, yaro zai fara daga mura sai zazzaɓi, sai kuma Hancinsa ya toshe da majina, wuyansa kuma maƙogwaransa nan ma ya toshe, sai kai wuya haka ya kumbura kama ciwo, shikenan dai sanadiyar abun nan. Sai kuma hakan sai ga an ɗauka an je asibiti da shauransu. To ana dai ta fama, magani ne, allura ne, ana wanke bakin yara.
Cikin alhini da kaduwa ya bayyana yadda yaran suka dinga kamuwa ɗaya bayan ɗaya, sai dai a lokacin ya ce ba su ma gano cewa diphtheria ɗin bace take damun yaran.
Na farko ma dai ba mu gane ba, inda na yaran farko da suka rasu guda biyu ma ba amma gane wannan cutar ce da ake farsha ta mashako ba. A haka dai ko ne dai har Allah ya rayuwarsa dai ta kare. Wannan na daga baya na je asibiti, wannan na daga baya kuma guda biyu da gane mun je asibitin Zana har an kwantar da mu kwana 2, aka yi test din yarinya ɗaya.
Duk da dai ya ƙi amincewa ya faɗa mana sunan yaran, amma ya ce ƙaramar ita ce wadda ta fara kamuwa. Malam Yusuf ya ƙara da cewa kafin mata rasu, ‘yar uwarta mai shekaru kusan 7 ita ma ta nuna alamun ta kamu da wannan cuta, abin da ya tsorata su, kuma bayan zuwa asibiti ne aka tabbatar musu da cewa diphtheria ce take damun wannan yarinya. Ana haka ne kuma sai yarinya ta uku ita ma ta nuna alamar kamuwa da wannan cuta, abin da ya tayar da hankalin wannan iyali mutuƙa, kuma ba su yi ƙasa a gwiwa ba suka garzaya zuwa asibitin Zana, inda daga nan aka shaida musu cewa ƙodar yarinyar ba ta aiki sosai, sai dai su koma asibitin Aminu Kano domin ba ta cikakkiyar kulawa.
Aka ce test na farko lafiya, na biyu kuma sai zama an ce odar ta samu matsala, sai dai mu tafi asibitin malam. Haka muka yi, nace to yaran nan na dinna ne dama a ban transfer su gaba ɗaya, sai da tafi Aminu Kano din gaba ɗaya da su, saboda dan haɗe wahala guri ɗaya. To na je nan din ma dai muka je babu gado, ba a samu gado ba dama, sai yamma muka je har dare muna can ba mu samu gado ba, haka ma ba a karɓe mu muka dawo gida. To ran da muka dawo da gida da dare, ita karama yarinya sai Allah ya mata rasuwa.
To bayan rasuwar yarinya ta uku ne sai ita ma yarinya ta huɗu ta rasu, ko da yake tare suka kwanta jinya da yarinya ta biyar wadda ita ce babbar yarsa, sai dai ita ya ce ta tsallake rijiya da baya. Karar 2023 ne dai aka samu barkewar wannan cuta a nan Kano, inda wannan rahoto ya ce yara kusan 10,000 ne suka kamu, kuma kusan kashi 10 cikin 100, wato yara kusan 1,000 ne suka rasu a wancan lokaci sanadiyar wannan cuta.
Babban fatan dai Ubangiji ya gafarta wa waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allahumma amin. Mu dawo jihar Katsina, inda nan ma dai an yi jana'izar wasu iyalai da suka riga mu gidan gaskiya bayan da ake kyauta da zaton sun kamu da ciwon ciki ne har aka kawo su asibiti da kuma zubar dafara sakamakon wani abinci da aka dafa. Daga bisani kuma bincike ke da yakinin cewa a wajen markaɗe tsaka dai ta faɗa ciki an kuma markaɗe da ita. Ga dai kaɗan daga abin da wakiliyarmu Halima Ayuba ta kalato mana.
To sai aka markaɗa da tsaka. To su ma ina ga ba a gama binciken ba, ni a yanda dai na samu rahoton, ko dai an markaɗa ne da tsakar a ciki, ko kuma sai bayan da aka kai markaɗen gida ne watakil ko wurin girki tsakar dai ta shiga, amma dai sillar mutuwar su takwas ɗin tsaka ce ta yi mutuwar ta yi sanadi.
Wanda kin ga aka gano duk 'yan gida ɗaya. Faruwar irin wannan a ce lokaci ɗaya, an san dai akwai ibtila'i da tsautsayi. Ya kika ji ke kanki sada kika ji labarin?
Ai ni kaina da na ji ko ina ta bibiya irin a ƙara bani ta irin wani abu da labari a kai sosai akan me ya faru, yaya aka yi, ta yaya ne, su nawa ne, irin yaya ita kanta mahaifiyar tasu ta ji, da na san tabbas tana cikin damuwa.
Dole.
To ni kaina na ji ba daɗi gaskiya, saboda kasa ana samun irin wannan matsalolin mutuwar mutane, a ce ko mata da miji sun ci abinci saboda tsaka ta faɗa ciki, ko an yi girki da tsaka ne, ko an dafa shayi ne da tsaka, ko waye waye irin wannan.
Sosai. Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai.
To irin in kana duba to menene silar da yake jawowa tsakar har take shiga cikin abinci ma ba a sani ba, sai ka kasa ganewa. Kaga dai komai dai dama yana zuwa dai dama da kaddara, amma kuma akwai hanyoyi da ya kamata a ce a dinga bi, barin ma idan ka san cewa kana da irin wani abin a gidanka, ko da a ce ma baka da shi, amma hanyar kariya dai daga fadawa wannan halakar shine ni dai nake ganin abin da yake na wani ci ne a dinga rufe shi.
Rigakafi
Kamar kaga akwai yawwa, kaga wasu suna barin kamar shinkafa a buhu, amma ni ina barin shinkafa ne a cikin bokiti, saboda kaga ma in ka bar shinkafa misali a ce a buhu tana iya yin ƙwari, wani abun ma zai iya shiga, duk da dai ana rufewa amma baka sani ba, tunda buhu ruwa yana dan iya ratsawa, baka san meye zai zo ya taba ba ya lalace.
kayan abinci. Ƙwarai, ƙwarai. Zai iya. Sosai, sosai, sosai.
To duk wasu irin ko gari ne ko menene, ni ina tabbatarwa cewa na killace shi a bokiti ko roba.
Kuma akwai nau'i na ƙwarukan da a Hausa akan kiransu bibango, su iya ratsawa su shiga.
To irin wannan tsakar kenan.
Kamar a wannan.
To kaga ita ma tana cikin misali cikin kicin ma da yawa mata suna fuskantar wannan matsalar tsaka din a kicin.
Wace shawara zaki ba wa mata?
To ni dai ina ba da shawarar cewa a dinga killace kayan abinci. Ka tabbatar in ma kayan miya ne, Ka nemo abin da zaka dinga, kamar irin wannan basket ɗin da ake saidawa ina, akwai na roba, akwai na ƙarfe, iya kuɗin ka ne abin, ka sa shi ka jajjera a kai, ka ba a baza su a ƙasa ba. Ni a tunani na baza wannan abubuwan a ƙasa zai iya haifar da wani abu ya zo ya taɓa ma baka san menene ya taɓa ɗin ba. Amma kamar a dinga sakawa a wani makillaci ko fridge ne in kana da hali, in ma baka da shi a saka a basket da zaka ɗauke shi daga inda kasancewa abu zai iya shiga ciki. Sai kuma in kai girki ko in kika yi girki, ki dinga rufe wannan girkin sosai. Kuma irin ka san akwai wani lokacin da in aka yi girki ana barin ludayin miya a cikin tukunya, to shi ma ina ba da shawarar a dinga cire yawa yawa, saboda baka san me zai faɗo daga sama ba, me zai gangaro ya hau, menene zai shiga ciki, duk baka sani ba. To a dinga cire wannan ludayin miya, a wanke shi, a ajiye shi inda ya kamata, sai in za a yi amfani da shi sannan a buɗe a ɗiba. Sannan a dinga rufe abinci sosai, a daina barin komai a buɗe saboda kariya daga wannan matsalolin. Eh, duk da dai ba a iya wuce ma kaddara ba.
Allahu akbar. Babban fatan dai Ubangiji ya gafarta waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allahumma amin. Wanda da hakan ne kuma za mu karkare shirin na wannan lokaci, a madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji, musamman ma Isaac Sani Dambazau, sai kuma Ramlatu Labaran Tanku da kuma Aisha Ibrahim Gwani. Dukka dai daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio, Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.